Abubuwa da yawa sun fara faruwa da ni na barazana da abubuwa iri-iri. Ko jiya ma akwai wanda suka tuhume ni akan na zo Freedom na yi maganganu, saboda haka kan na ƙara zuwa kaza kaza, maganganu dai wanda na san barazana ce. Yanzu haka wayata ma tana hannunsu, sun hana ni akan sai na ba da 20,000 za a ba da wayata. To ire-iren wayannan abubuwan ne yasa yanzu na ƙara dawowa wannan gidan. Ba gudu ba ja da baya, muna nan in Allah ya yarda sai mun iya ƙoƙarinmu akan jihar mu, mu ga mun ceto ta daga hannun azzaluman da suke cutar da mu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To kwanakin baya dai a irin wayannan gwagwarmayar ta da muke ta yin nan, abubuwa da yawa sun fara faruwa da ni na barazana da abubuwa iri-iri. Ko jiya ma akwai wanda suka tuhume ni akan na zo Freedom na yi maganganu, saboda haka kan na ƙara zuwa kaza kaza, maganganu dai wanda na san barazana ce. Wasu ne suke mun zargin, suke mun bita da ƙullen nan. Sannan kuma irin wannan harkar tawa, yanzu haka wayata ma tana hannunsu, sun hana ni akan sai na ba da 20,000 za a ba da wayata. To ire-iren wayannan abubuwan ne yasa yanzu na ƙara dawowa wannan gidan domin na gaya wa al'ummar jihar Yobe da wanda suke son jihar Yobe ta ci gaba ga halin da na tsinci kaina akan irin wannan tasgon. Ba gudu ba ja da baya, muna nan in Allah ya yarda sai mun iya ƙoƙarinmu akan jihar mu, mu ga mun ceto ta daga hannun azzaluman da suke cutar da mu.
To amma a wannan gwagwarmaya kwana-kwanan nan aka ji gwamnan kuma Mala ya yi gabatarwa da majalisar dokoki ta jihar a kasafin kuɗinsa na sama da naira biliyan 200. A shin ban ji kun fito kun yaba masa ba kuma kun faɗa masa irin abubuwan da kuke so a gudanar muku da waɗannan kuɗaɗe?
To abin da yake faruwa ba za mu yaba ɗin ba. Akwai bajet na 2022, shi ma ba abin da aka yi, an yi bajet ɗin an kwashe kuɗin. An zo an yi na 2023, an yi bajet an kwashe kuɗin. To na me za mu yaba mar? A kan me? Me ya mana?
Wannan ai na shekarar 2024 ce, ƙila abubuwa za su sauya da yawa.
To bajet na 2022 da 2023 ba su yi mana ba, sai wannan bajet na 2024 ne za ta mana. A wani dalilin?
Wai duba da akwai matsaloli da kuke fama da su musamman a harkar ilimi da lafiya da ma kasuwanci. Tun na ji an ce an ma buɗe sabbin kasuwannin da aka fara a jihar taku ta Yobe da ma asibitocin da aka fara ginawa.
Mutane suna ban mamaki suna magana kasuwannin nan. Wai ni dududu kasuwannin nan da wani. Kasuwannin nan fa da suke ta ihu a kansu ma fa loan ne. Loan fa aka ɗauko su.
Bashi ne.
To ya asibitittukan kuma ina suke? Ba wani local government a jihar Yobe da yake kiran kansa local government da ban taka na je cikin wannan local government ɗin ba domin in ga aikin Mai Mala ko na bisa campaign ko na bi shi wani abu. Babu wani local government. In ma batun asibiti ne, a ina suke?
An ce a kowace ƙaramar hukuma aƙalla an yi a ba adadi, ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba.
Ka daina ɓata kanka lokaci, wannan duk ƙarya ne. Ai hujja za su kawo da local government ɗin da ward ɗin da aka yi wannan asibitittuka, shi za su zo su dire ma, sai mu tabbatar haka ne.
Amma ba a ce ko idon ku ne dai ya rufe ba a ce duk a wannan lokaci nan fa aka ce asibitocin nan na shaka tafi ne sama da guda 100, amma kun fito kun ce babu ƙaramar hukumar da aka yi wannan aiki.
Babu.
Kasuwannin ma yanzu ka ce bashi ne. Anya ba za a ce ko a idon ka ne ya rufe ba?
Ido na ba abin da ya same kar yake lafiyarsa kalau. Ba wani aiki da aka zo aka gina mana shi a jihar Yobe a ce wai asibiti an yi shi mallakan jihar Yobe, ba ƙungiya bace ta zo ta gina shi, babu. Babu wannan asibitin. Primary health care ma da yake faɗa, manyan local government je su ma UNICEF ne suka yi shi. Ƙungiyoyi ne suka zo suka yi wannan asibitin taka. Ko ba mu sani ba ne.
Guda nawa aka?
Sharfaddin, bari ka jin gaya wani abu da baka sani ba. Yanzu haka tun da ya zo gwamnatin nan akwai mutanen da sun yi ritaya, pension su wallahi ya gagara fitowa tun daga zuwansa gwamnatin nan. Sharfaddin, akwai malamai sama da 2,000 a jihar Yobe suna karantarwa. Abin da za su ci ma sun gagara. Za ka iya zuwa a nan, akwai local government ɗin da zan gaya ma yanzu haka fa a Potiskum yake, Arikime sunan makarantar. Za ka samu ɗalibai sama da kai duk Najeriya ma ana kiyasin ba wannan local government da take da wannan makarantar Arikime Primary School. A iya tsammanin mu ma da muke bincike, so uku ake zuwa ake karatu.
Sati?
Wani sati? Daily. Boko ce primary school. So uku ake zuwa, wasu zo safo, wasu zo da rana, wasu zo da yamma, saboda cikanta. Don me yasa ba za a yi balancing ɗinta ba, a buɗa ta, a rarraba ta? Me amfanin kuɗin da muka tara na education? Ina suka je? Babu. To bari ka jin ma, akwai malaman da ni nan ni ma a cikin garin Damaturu, wallahi class za ka samu ɗalibai 250 a ciki, da lasifika ake musu magana. Ta yaya malami ba zai haukace ba? Salaran da bai kai kawo ba, ka zo ka tara ma ɗalibai 250, da wanne zai ji? Salaransa common ba zai iya riƙe mar bukatunsa ba, kuma a zo a ce yayi wannan. Shafadin, a jihar Yobe ne 'yan siyasa za ka je ka musu bauta, su baka mota kamfen, su je ka gama kamfen ɗin ka dawo a kwaci, a ɗan ɗauki wani abu a baka kama gabanka. Abin da ba mu san sa ba, dan an baka mota an baka kenan, kawai a ci gwamnati. In an ci gwamnati ta zama taka. Yanzu a jihar Yobe tukunnan wai kwamishina zai baka mota ka je kai kamfen, ya zo ƙwace motarsa. Wannan ba kaskanci ba ne? A jihar Yobe za a zo a tare 'yan kwangila, a ba manya-manyan kwangila, idan ba za a iya aikin ba a ce to ku sallamu su wane, a ɗebo kamar mutane 20, 30, a ce musu a taimake su. Sharfaddin, wannan magana ce don mun zo mun yi magana, mun faɗi gaskiya, sai a zo a dinga mana bita da kulle, ana bibiyan mu, ana mana kisan mummuke. Wanda suka zo wajen nan suka yi ba shi, me yasa ba za a hukunta su ba? Ai ƙarya suka zo suka gaya mana.
Ma kwana-kwanan nan fa na ji an ce ya mai da mataimakansa na musamman. Duk wannan shi ma ba ga wani mataki ne na a fara gina Yobe sabuwa ba?
Dama ai maganar da muka zo muka yi ne don mun ce 'yan Yobe suna muna karɓan bugun dawa, ya zo wannan magana. Ba wai dama ya yi ba ne da niyyar gayya, ya yi ta ne dama domin ya kore wannan laifinsa dai. To ai ba zai kori ba, sai kashe mutum zuciya zai. Yan uwana, ba wai ina muku bakin ciki don kun samu SA ba ne, ina nuna muku da wallahi kashe muku zuciya zai. Kar ku manta, yaran ku suna makarantun gwamnati, babu abin da za a yi da su. Matan ku su suke zuwa asibiti kula da lafiya. Sannan zuwa an ɗauki SA an baka, kai nan lafiyar bata samu ba, yarka bata samu ilimi ba, kuma ka zo ka karɓi SA, ka isa ka fito kai magana?
Amma ba wani mataki ne shi ma na a ciyar da al'umma gaba da ba da su ne za su riƙa shiga lunguna da saƙuna suna gano masa abubuwan da shi bai gani da idonsa ba?
Ba wani, babu, ba wani. Wannan duk kau dabara ne, yaudara ce, wallahi babu. Ba wa nan, wallahi ina mai tabbatar ma kaso 5 ɗinsu, musamman wanda suke jikinsa, idan ba su kai su wuta ba to shi zai kai su wuta. Saboda ko ziga su yake ko su suke ziga suke giyamar ƙarya da gaskiya, amma ba wannan abun.
Amma fa na ji an ce tuni yanzu haka ya fara dawa, yana zaune a cikin jihar Yobe. A fitan ma da kuke ta koke-koke na yana fita ya nemo abubuwan da za su ciyar da jihar gaba, yanzu ya daina, ya aje. Ba ka gani wannan ma wani ƙarin ci baya zai samar ga al'ummar jihar Yobe?
In ya fita harkokinsa yake tafiya na karan kansa, ba wai don ya ciwowa ya nemo jihar Yobe ci gaba ba ne, babu. To don me naɗa kwamishinoni? Don me naɗa muƙarrabai na musamman? Ba su ba ne suke da alhakin su bi wannan diddigin abin? Shi ya zauna a jihar sama, in an ba da aiki ya je ba aikin ya gani. In ka gansu ya fita, wallahi buƙatar sai ta fitar rai, ba buƙatar jihar Yobe ba.
Amma a waɗannan lokuta ana mamaki fa idan aka ce babu wani abu da za ku ɗaga ko da ƙwara ɗaya ne zuwa biyu ko uku da za ku ce gwamna ya yi muku a jihar Yobe. Mutane suna mamaki a ce babu wannan abu guda ɗaya.
To dole man, ni ina so wata rai ka ziyarci jihar Yobe nan, dan Allah, in ƙarya muke gaya ma, in gaskiya muke gaya ma, za a gani.
Dan Allah ka gwada ziyartar jihar Yobe, ka je ganta, jin ta yafi ganin ta. Wallahi jin ta yafi ganin ta. Ka ziyarce ta. In ƙarya muka yi za ka zo ware.
Ma'ana ko batun hanya da kuma ruwa da wutar lantarki da ake magana shi ma duk.
To bari in gaya ma, ni ɗan Damaturu ne. A Damaturu idan aka yi awa 5 ba wutan NEPA, sai mun siya kuskus 600, 700, 1000, kuskus ɗaya jarka 10. Sannan karkace wai bohulan gwamnati ne, bohula ne na 'yan kasuwa suke yin wannan abun. To Sharfaddin, ina ga kuma 'yan ƙauye, ina ga 'yan ƙauye wanda ruwan rafi suke sha. Ai idan aka zo maganar ruwa ma minus ne ai shi. Babu ma wani alamar ya taimaki al'ummar jihar Yobe ta wajen ɓangaren ruwa, wallahi babu, minus ne ma. Batun wuta kuma, dama da wutar mu ya zo same mu, da wutar mu ya zo same mu taras. In ma yayi bai wuce sabon angwani su ma yadda suka yi ta roƙa suna bin gindi da fitina aka musu ba, ba wai an musu dan Allah ba ne, amma da wutar mu ya same mu a cikin jihar Yobe.
Yanzu batun lafiya fa, har yanzu lafiyan nan batun da ka ce babu asibitin shaka tafi da aka ce an yi. Ina al'ummar jihar Yobe kenan suke zuwa domin neman lafiyarsu?
Nan ɗin suke zuwa bayan da suka iya. A jihar Yobe ne yau muka tsinci lab ɗinmu, ma'aikatan lab su suke siyan kayan aiki, su za su siyo da kuɗinsu su zo su yi aiki. Abin da ba mu taɓa ganin sa ba, ba mu taɓa jin sa ba, haka yake faruwa a cikin jihar Yobe.
A yanzu ko a baya?
A yanzu haka, yanzu maganar da nake ma ɗin nan, ma'aikatan lab su suke siyan kaya.
Da yanzu a wannan kasafin kuɗi da ya gabatarwa majalisa na sama da biliyan 200, shin aƙalla idan aka ce ka lissafta wuraren da kuke so shi gwamna ya duba ya yi muku abin da ya kamata, wani wuri da wani ɓangare za ka ce kana so?
Na farko, ya mai da hankalinsa a harkar lafiya, don ita ce makasudin gwagwarmayarmu. Na biyu, ya mai da hankali a harkar ilimi, saboda tana da matuƙar amfani. Na biyu, na ukunsa, fensho da gratuity na al'umma ya mai da hankali ya dinga biyan su. Mutum in ya yi ritaya, kar a bari sai ya mutu, ko kar a bashi wahala, a taimake sa a bashi, saboda jihar Yobe yayi wa aiki. Sannan na biyu, ya dawo mana da salaran. Salar nan ana ta maganan kwana 25 yake ba da, kwana 30 sai kuma gaya ma wani abu, sai a je a samu banki. Yanzu idan mu kaddara First Bank ne take ba da, sai a tambaye ta nawa ne ma'aikatan mu, su nawa ne, sai a ce ai 200 ne. To nawa ne kuke ba su? Miliyan 200. Za a ce to ku ba su 200, in mun samo grant ko mun samo wani kuɗin mu za mu zo mu ba ku naira miliyan 15 akan wannan abun.
Ma'ana bashi ake ci kenan a biya albashi.
Bashi ake ci ake biya, kuma alhalin grant ɗinmu yana shigowa.
To sai kuma wane ɓangare? Ban ji ka yi maganar harkar sufuri da kuma musamman abin da ya shafi a ci gaban al'umma ta fannin tallafi da sauransu.
To, Shaifuddini, harkar sufuri kaya lalace take. Ba wani abu da za mu ce harkar sufuri. Mu iya wannan manyan muna ya wadatar mana. Batun sufuri babu. Bari ka jin ma kwanakin baya siyo motoci in Avensis ya zo ya ba da wa mutane tasi silon. To wallahi tallahi ina mai tabbatar ma wayannan motoci ƙwaya 10, ƙwaya 100 ya so, ƙwaya 60 ɗin su wallahi a Jakuta ne aka kawo aka fente su. 40 ne masu kyau wanda aka samar a gabansa. Babban matsalarsa shi baya bincike ne, baya zuwa ya kalli abin da idansa ya yaba ko ya hau ya ji.
Wataƙila kenan abubuwan ba laifinsa ba ne ba kenan. Wasu wakilan ku ne da suke kusa da shi ƙila.
To laifinsa ne mana. Yanzu kawai sai ka shigo gidanka ka ga kwarto akan matarka, sai ka ce mar mai zuba mar ido za ka yi ka fasa. Ya za a ɗauki biliyoyin kuɗi a ba mutum a ce je so don ya samu ƙaruwarsa, ya je so muna mara kyau, kuma ka zuba mai ido ka bari. Motocin da yawa wasu sun miyar ma, ga tsadan mai, ga kuɗin da za su biya duk sati, ga kuma motocin ba su da kyau, duk miyarwa suka yi.
Wasu sai su ce ƙila batun ragowar fannonin ma na ilimi da lafiya yana bayarwa a yi, wasu ne suke dannewa ba sa yi kenan ƙila.
To in yana ba da ma za mu sani, in cinyewa ake ma za mu sani. Ai idan mu kar yake, ko a ina muke mu reza ne, ko baka taɓa ba muna yanka.
In dai ka bayar, wallahi sai mun sani, in kuma an ci sai mun sani.
To, wane sako ko kira kake da shi daga ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni, duk abin da ya faru da ni, nauyina yana kanka. Ina fuskantar barazana iri-iri a halin da nake cikin nan. Sannan kuma sai na biyu, al'umman jihar Yobe, ku taya ni da addu'a. Ni na ɗauko gaskiya na zo ina faɗanta, wasu kuma ba sa so, suna bita da kulle. Duk abin da ya faru da ni, da sanin gwamnatin jihar Yobe ya faru da ni, ba wani ba ne mun, dan ba wanda ya isa ya taɓa ni idan ba su ba. Ni na yarda da kaina, na zauna da iyayena lafiya, bana da matsala da kowa. Amma duk abin da ya faru da ni, ku kaddara gwamnatin jihar Yobe ita ta haddasa mu wannan abu, kuma wallahi ba za mu fasa ba. Goge zau ko gobe ko jibi, in dai mun ga kuskure, wallahi sai mun yi magana.